Bismillahir Rahmanir Rahim. Zumuncin mu a yau, kashi na 24. Gabaki ɗaya ajin suka miƙe suka gaishe shi, ya amsa haɗi da cewa su zauna. Rasa abin cewa ya yi don ba darasi ya zo musu ba. Sai da ya kusa minti 5 sannan ya tunanin neman wanda za su gyara masa ofis. Ya ji daɗin tunanin a zuciyar shi. Ya kalli dukkanin 'yan class ɗin da idanuwan kowa ke kan shi, ita kaɗai ce kanta a sunkuye. "Hey, you with black cap, Kyari," sunan da ke rubuce a jikin hular. Amal Mus'ab ta taɓo ta ta ce, "Nadiya, ke yake kira." Ta miƙe da sauri ta ce, "Yes sir." Key ɗin ofis ɗin ya ba wa Khalifa, ya ce ya miƙa mata ta je ta gyara masa. Da sauri Sabrina ta miƙe ta ce, "Zan yi, sir." "No, zauna ki huta." Ya ƙara shi yana faɗin, "Have a nice day, class." "Thank you, sir." A hanyar shigowa haraba classes ɗin ta ci karo da Badariya. Nadiya ta ja baya don ta bata hanya. Wani irin kallo Badar ɗin ta watsa mata from head to toe. Tana zuwa daidai kanta ta ga hular wanda take kira da rayuwarta. "Iye!" Badar ta faɗa tana kallon ta shekeke. "Uban waye baki wannan hular?" Nadiya ta taɓa hular ta ga babu amfanin bata amsa. Sai ta yi saurin bi ta gefen ta za ta wuce. Janyo ta ta zare hular ta ce, "Ki har kin isa ki haɗa jiki da shi?" Tattare gashin da ya zubo har gadon bayanta ta yi ba tare da ta bata amsa ba ta juya don komawa ɗauko hularta. Haɗa ido suka yi, yana tsaye da abin da Badar ta yi akan idanta. "Zan ɗauko hulata a class, sir." Ƙarasowa gurin Badar ya ce, "Hularki ce?" Ta girgiza kai ta ce, "Ta mijin da zan aura ne." "Ikon Allah," ya faɗa cike da mamaki. "Ehen, ita kuma wace ce kenan a gurin shi?" "Ba kowa ba ce sir. Kawai dai tana zaune a gidanmu ne, mamanta da babanta sun mutu. Talauci ya sa yayansu ba zai iya riƙe su ba, shine aka da su gidanmu." Nan da nan alamunsa suka sauya ya ce, "Abin da na tambaye ki kenan?" "Na baka amsar da ka tambaye ni a farko, na cike maka da ƙarin bayani." Ta faɗa tana turo baki. Hannu ya miƙa mata ya ce, "Ba ni hulan nan." Rai a ɓace kamar za ta mutu ta ce, "Sai ya za a yi ta yi ta sa min Give it here," ya katse ta cikin tsawa. Dora mishi hular ta a hannun tana ƙunƙuni. Ya miƙa wa Nadiya hular ya wuce. Dan labarinta da ya je sanya shi kwaɗayin sanin cikakken labarinta. "Alo Hajja Saude, ki yi haƙuri, ba za mu samu damar zuwa ba yau. Za mu tafi Maroko kai Ummu Ayyu asibiti, jikin yaƙi." Anti Saude ta gyara zaman wayar kunnenta ta ce, "Allah sarki, jikin har yanzu dai? To Allah ya bata lafiya. Ba komai, kar ki damu, ni zan je in fara gabatar da shi kafin ku dawo." Cikin jin daɗi Aminan suka hau hira, duk akan sarautarsa da kuma family ɗinsu. Hoton da ta gani akan tebul ɗinsa ta ɗauka tana kalla sosai. Sai da ta yi mishi guga na musamman sannan ta ajiye. Tana gama gyaran ofis ɗin ta sake ɗaukar hoton tana kallo. Haka nan ta ji mutumin jikin hoton ya shiga ranta. Sanye yake cikin babbar riga da hula, ya yi kyau sosai. Tana ƙoƙarin ajiye hoton ta ji ya ce, "My late father, Alhaji Harun Yello." Ajiye hoton ta yi da sauri ta ce, "Sorry sir, na gama yanzu zan wuce class." Ba shi da niyyar matsa mata a makarantar sam. Dan a yadda ya tsara a makarantar zai nuna mata rashin sani ƙarara, amma ya zai yi? Soyayya ta hana shi kataɓus. Takowa ya ƙaraso inda take tsaye ya ɗauko hoton. "Wannan shine mahaifina. Rayuwar da muka yi da shi ba mai tsayi ba ce. Kullum in ban tuna shi a duk numfashin da nake yi ba, to tabbas zan tuna shi a duk takun da zan yi a rayuwata. He was my best friend. Mutuwar shi ita ta kashe wasu sassa na farin cikin da ke cikin zuciyata. Mutuwa ce wacce ya yi ta babu zato ba tsammani." Ajiye hoton yayi ya ce, "Mutuwa wata aba ce wacce zafin ta yafi dukkanin zafin wutar da ke cikin duniyan nan. Zafin wuta na warkewa ya barka da tabo, amma mikin rashin makusanci kullum sabo yake zama. Mahaifina ya nuna min ƙauna har ranar da zai yi tafiya ta dindindin. A ranar da zai mutu ranar na dawo daga Kanada. Saboda kar ya ɗaga hankalinmu, shi yasa ya ɓoye mana ciwonsa. Ya dinga biye wa duk wata rigima tawa. Tare muka je aski. Cikin rashin sanin yana cikin ciwo nasa aka aske masa dukkanin gashin kansa don ya zame min abin tsokana. Haka nan ba don ya so ba yadda aka yi mishi. Daga gurin askin muka wuce yawo, muna ta zaga gari muna ziyarar gidajen abokan shi. Masallacin cikin gidanmu ne guri na ƙarshe da muka tsaya. A daddafe ya idar da sallar magariba. Jin irin numfashin da yake fitarwa ya sa an tambaye shi ko bai da lafiya ne. Haka ya ƙaƙaro dariya, haɗi da naushin ciki na kamar yadda muka saba ya ce, "In yana da ni ta ina ciwo zai samu mahalli a jikinsa?" Nan take muryar Tahir ta raunana, hawayen da suka cika idanuwansa suka dinga tsere a tsakaninsu. Ya ci gaba da cewa, "A sujjadar ƙarshe ta sallar isha'i ƙarfin mahaifina ya soma ƙarewa. Gaba ɗaya masallacin ya yi shiru saboda jam'i da ake bi. Numfashin abba na kawai ake ji a ciki da wajen masallacin. Liman ya gaggauta yin sallama. Kowa ya kansa saboda ganin har lokacin bai ɗago daga sujjada ba, kuma bai daina wannan numfashin ba. Ko da aka ɗago shi ya gama fita daga hayyacinsa. A lokacin wanda ya taɓa ɗanɗanar mutuwa zai fahimci inda abba na ya dosa.
Na ɗago shi da ƙarfi ina faɗin ya tashi mu je asibiti. Ya girgiza min kai yana faɗin, "Ka bar ni a nan Tahir, ka bar ni a nan. Asibiti ko gida a yau ba su da amfani a gare ni." Murmushi yake yi mai ɗauke da kuka yana faɗin, "Tahir, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri abokina. Na ɓoye maka ciwo na saboda na san ba na tashi ba ne. Na so sai ka koma makaranta zan yi tafiyan nan, amma ina lokaci ya yi. Ban isa ƙara kwana ɗaya ba ko da kuwa ina son ƙara shi." Kukan da Tahir yake yi a lokacin mai sauti ne, dan bai taɓa fitar da wannan labarin da ya masa karan tsaye a cikin rayuwarsa ba. Sai yau a karo na biyu, da yake ganin yana shirin rasa wacce yake tunanin dawowa farin cikinsa cikin rayuwar shi. Ita ma Nadiyan kukan take yi na tausaya mishi da tausaya wa kanta, dan ita ma ta yi rashin dukkanin iyayenta. Ban taɓa kawo mishi mutuwa ba, saboda ban yarda zai tafi ya banni a wannan lokacin ba. Haka na ƙi sauraron shi, muka ɗauke shi muka kai shi asibiti. Ina tuno sanda ya shafa fuskata muna gab da fita daga masallacin ya ce, "Tahir, ka ƙi yadda ko? Dole ka yadda da wannan." Ya fara kakari don har ya fi ƙarfin waɗanda suke riƙe shi. Ka kula da kanka da mahaifiyarka. Ya damƙe hannuna, har a lokacin idanuwansa bai gama rufuwa ba, yana ta min murmushin da ya saba. A wannan ranar ne na ga abin da ake kira damuwa ƙarara. A wannan baƙar ranar ne na ga ƙaddarar rabuwa da abin da kake so. A wannan daren mahaifina ya mutu tare da duk wani kuzari nawa. Tun daga ranar na manta farin ciki da yadda ake yin shi. Babu abin da ke burge ni a duniyar nan bare har ya sa ni farin ciki. Rabuwa da abbana, ya ilahi. Nan da nan Nadiya ta rikice, saboda yadda yake kuka kamar ana zare ran shi. Kuka sosai yake yi wanda bai samu damar yin sa ba ranar da ya rasa mahaifinsa. Abubuwan da suka cunkushe mishi ya fitar yau, yake kuma kokawa a kansu. Shakuwar da ya da mahaifinsa ta wuce ɗa da uba, ta zamo shakuwar jini da hanta. A koda yaushe ya rufe idanuwansa murmushinsa kaɗai yake gani. Bai taɓa karo da ɓacin ransa ba sai farin cikin shi. Ita ma ta tsuguna a gaban shi don kukan ya ci ƙarfinta ta ce, "Uncle, ka yi haƙuri. Sau tari abubuwan da muke so ba su cika kasancewa tare da mu ba. Jarabawar mu kenan. Gara kai kana da wacce in ka juya za ka ji daɗi. Ni fa babu uwa babu uba. Babu ƴan uwa uban da zan kira su nawa sai dai na uwa. Ka gode wa Allah don not all are fortunate. Duk abin da kaga Allah ya ɗauke maka to yana da dalilin yin hakan. Ta yiwu in ya bar maka su wata rana saboda azabar ciwo, ka gwammace tafiyarsu da tsayawarsu cikin ciwon da mu kanmu ba mu da maganin su. Na san yadda kake ji, don ni ma ina jin sa ko ma in ce fiye da naka. Dan Allah a duk lokacin da ka tuna shi ka dinga faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan ka yi mishi addu'a don ya fi buƙatar ta a yanzu." Wata iriyar nutsuwa ce ta saukan mishi, wadda tun kafin rasuwar abban shi rabansa da shiga irinta. Share hawayen idanunsa ya ɗago ya kalle ta. Sai a lokacin yake tambaya kanshi dalilin da yasa har ya faɗa mata damuwar da ya daɗe yana da kwanta. Tabbas zuciyar shi ta gamsu ita ce wacce zai samu nutsuwa da ita. Kalamanta sun yi matuƙar sanyaya mishi zuciya. Jin zuciyar shi yake yi wasai, kamar an sauke masa duk wani nauyi da zuciyarsa take ɗauke da shi. Ya tsuguna kamar yadda ta yi ya ce, "Isoke, kukan ya isa haka. Ni na sa ki kuka, ni kuma na daina, ke kin ki denawa. Sorry kin ji, tashi ki zauna." Miƙewa ta yi ta ce, "Zan tafi class ne." Ya ja mata kujera ya ce, "Ki ce wa ya sa ki kuka?" A jiya zuciya ta yi mai ƙarfi sannan ta zauna. Ji yake yi kamar ya rungume ta ya hana ta wannan kukan da ya san irin ciwon sa. Na ce ya isa, ko ni ma so kike in ci gaba? Kin san na fara na biyu zan haɗa, da na rashin mahaifi da kuma rashin farin cikin rayuwata. Ya ƙarasa faɗi a raunana cikin damuwa. Share hawayenta ta yi kamar mai shagwaba ta ce, "Na daina. Kina so na Nadiya?" Yadda ya je mata tambaya ta sanya ta saurin ɗauke kanta daga kallon shi. Ba na amsa please. And who is Musaddiq? Ya ƙarashe yana janyo kujera. Yaya Musaddiq? Ta faɗa tana kallon shi. Yayyar kai ya ce, "Eh, waye shi? Me alaƙar ku?" Babu komai, he is my cousin. And husband to be? Tare da ƙarashe yana kallon cikin idanta. A razana ta ce, "What? Ba gaskiya ba ne. Kaga sista na wacce ta karɓi hula ɗazu?" Ya gyaɗa kai alamar eh. To ko zai yi aure na san ita zai aura. Wannan hular shi ce. Ya Hilal ne ya bani shine ta ɗauka shi ya bani. Yayi Musaddiq is very nice, ba shi da matsala. Yadda ya ɗauki sosuna haka ya ɗauke ni. Cike da gamsuwa ya ɗan samu nutsuwa ya ce, "Hilal kuma ya kuke da shi?" Ta yi murmushi ta ce, "Ɗan yayata ne. He's like an angel to me, sir. He wants the best for me. Bayan yayi Musaddiq da ya nuna tausayin shi ga iyayena, yayi Hilal shi yake bani duk wata kulawa lokacin da na rasa iyayena. He looks after komai nawa, movements ɗina da komai. He wants me to be an independent lady and ya katse ta ta hanyar cewa, ya rikice ta haife shi? I mean, maman ku ɗaya da maman shi? No, Aunty Rima yayar Husna ce.
She's my cousin. Okay. Shi ne kawai abin da ya ce ya kawo da magana ta hanyar cewa, ba na amsar farko da na tambaye ki. Ya zama mata dole ta faɗa mishi gaskiyar yanzu babu soyayya a gabanta. Dan ne tausayinsa ta yi a can ƙasar ranta ta ce, "Uncle." Shh, not uncle, Tahir. Ya faɗa yana mata wani narkakken kallo da yake kashe duk wasu gabbai na jikinta. Call me Tahir. Ina son jin sunana daga bakinki, please. Marairai cewa ta yi ta ce, "No sir, I can't. Sorry, please." Za ki koya with time. Ina jinki. Ka yi haƙuri in abin da zan faɗa zai maka ciwo. Ban ce ba na son ka ba. A yanzu ba soyayya ba ce a gabana. Na san kana so na sosai kamar yadda ka ce za ka girmama ra'ayina. Dan Allah sa mu aje maganar soyayya yanzu. Ka yi haƙuri ka taimake ni in taka matakin nasara a rayuwata. In Allah ya rubuta kai ɗin mijina ne, babu wanda ya isa ya raba mu sai dai mutuwa. Dan Allah uncle, ka yi haƙuri. Mu yadda duk abin da Allah ya rubuta akan mu shine alkhairi. Murmushi ya sakar mata mai kyau, zuciyarsa ta samu nutsuwa da kalamanta. Dole ya girmama ra'ayinta, ya nesa da ita ya taya ta cika burinta. Ya san kamar yadda ta faɗa, in har kasantuwarsa tare rubutacce ne a Lauhul Mahfuz, babu makawa duk inda ta je dole ta dawo gare shi. A yanzu jin kanshi yake yi kamar sabon mutum, wanda ya yarda da duk wani abu da ya faru da shi kaddarar shi ce ta zo da haka. Na amince da buƙatar ki, zan kuma girmama ra'ayinki saboda karatu na da matuƙar muhimmanci a rayuwar mace, musamman marainiya irinki. Na ci burin aurenki a 'yan kwanakin nan. Na san ina da ƙarfin kai ki bangon duniya ki yi karatu in har ana yi. To ni ma ina so ki samu abin da kike so. Lokacin da kika mallaki hankalin kanki, you decide who you want to settle with. I pray to Allah ni ne wanda zuciyarki za ta amince da shi a lokacin. Zan ƙaurace wa ganin ki haki achieving goals ɗinki. Saboda ganin ki zai dinga hana ni sukuni har in kasa taya ki cika burinki. Wani zobe ya fito da shi daga cikin jakarsa ya mika mata ya ce, "Aure nufi ne na Allah. In Allah ya nemi mijinki ne kamar yadda zan yi addu'a ba dare ba rana, to babu makawa sai na aure ki. Ki riƙe wannan zoben a matsayin kariya daga gare ni. Take care of yourself, please. You'll always be my umri." Hawayen da ke makala a idanta ne ya sauko, ta kasa ɗauke idanta a kan shi. Hannu ya sa a lallausan kuncinta ya share mata hawayen ya ce, "Ba na son kuka umrina. Kar ki dinga kuka kin ji? Duk abin da zai dame ki ki tuno Tahir Harun Yallo yana tare da ke kuma baya son ganin damuwarki." Miƙewa ta da sauri ta fito daga ofis ɗin. Bayan ofis ɗin ta zauna ta dinga zubar da hawayen tausayin Tahir. Shi ne mutum na farko da ya fara furta so a gare ta. Ba dan santa da karatu ba, da babu abin da zai hana ta amince mishi. Zoben ta kalla ta kankame shi a kirjinta kamar za ta maida shi cikinta. A ɓangaren Tahir ko daurewa ya sosai iya mata wa'annan alƙawarurrukan. Ya sani sarai rashin ganin Nadiya babban masifa ce a rayuwar shi. Ya zai yi? Yana son ta, dole ya so farin cikinta. Waya ya ɗauka ya kira Captain Mus'ab. Bayan sun gaisa ya ce mishi yana so ya shirya masa visa, nan da kwana 5 yake son komawa Canada. "Har zaman Najeriya ya ishe ka kenan," Mus'ab ya faɗa yana dariya. "Yes Uncle Mus'ab, zan koma PhD." "To makarantar fa, wa za ka bar wa ita?" "Mamma na nan," ya faɗa a kasalance yana jajanta wa kanshi. "Jiya Amal ke min zancen project ɗinsu, yanzu haka za ka bar yara ka tafi? Kaga Amal ma baya wani ƙoƙari yanzu. Allah yanzu science ya fi ƙarfin shi, ya sa wasa har Amal ta fi shi ƙoƙari." Dariya Tahir ya ce, "Kar ka ma haɗa su. Shi da yake science, flexibility ɗin ma ba ɗaya ba ne. Amal da ke art wasan yara fa kawai take yi." Captain Mus'ab ya dariya ya ce, "Na ji wannan, ni dai kawai ka sa a sake sa min ido a kan shi. Sannan ka zo office an jima, sai mu je in sa a fara shirya maka visa." Har hira suka ɗan taɓa sannan suka yi sallama. Ya tattara takardunsa masu muhimmanci, ya saka su a cikin wata jaka. Yana gama ya fito da jakar ya saka a mota. Daga nesa ya hango Amal da Aman suna faɗa akan kuɗin break. Haifa na tsakiya tana raba su. Wannan wani abu ne da kullum sai sun yi, shi yasa ma bai bi ta kai ba, ya shiga motar shi. Ta madubin gefen shi ya hango ta tana leƙen shi tana kuka, nan shi ma zuciyar shi ta karye sosai. Ya tada motarsa ya bar gurin da sauri, dan kar ya kasa jure ganin kukanta ya saba alƙawarin shi tun kafin a je ko ina. Ajiye motar shi a gurin da aka tanada don ajiyar motoci. Sai da ya kusan minti 5 yana tattara duk wasu abubuwa masu muhimmanci a cikin motar. Sannan ya fito ya rufe ta. Haɗi da miƙa wani yaron gidan mai musu hidima kayan ya wuce ciki. Jikinsa san babu kuzari da walwala. Ƙauracewa abin da kake so don farin cikinsa ba ƙaramin jarumta ba ne, wanda samun masu yinsa sai an tona. Ko da ya shiga bayi don watsa ruwa, kasa taɓuka komai ya yi. Yana tsaye a tsakiyar shawa ruwan na ratsa dukkanin sassan jikinsa. A maimakon ya ji sanyi a zuciyarsa, sai ya ji wani irin zafi da ke ƙona duk wata ƙwayar halitta da aka halicce ta domin soyayya a cikin ma'adanarta. Alwala ya ɗauro ya fito jikinsa duk babu ƙwari. Ƙarfe 10:30 a lokacin, ya ɗauko brown jallabiya ya saka, ya shimfiɗa sallaya don yin sallar walha. Ya fi minti 30 yana kai kukansa gurin Rabbul Izzati, Akan ya mallaka masa Nadiya, kuma ya sanya ta farin ciki har ƙarshen rayuwarta. Ti, lafiya ka dawo gida? Mamma da ta shigo ɗakin bayan ta fita ta ga motar shi a fake, ta faɗa haɗi da zama a kujerar da ke fuskantar shi. Shafa addu'a yayi ya ce, "Lafiya lau mamma, dama yanzu nake shirin zuwa gurinki." Miƙewa ya naɗe da duma ya dawo kusa da ita ya zauna. "Ina son koma school mamma. Mun yi magana da Uncle Musab, na ce su shirya min visa. Ina son yin PhD ina tun yanzu mamma. Riƙe makaranta irin legacy sai da PhD. Daga nan ma sai in ƙara gaba insha Allah. Ina son mu samu rassan makarantar mu a ko'ina a cikin faɗin Najeriya. Kin ga dole in gogo cikin il." Ba gaskiya ba ne Tahir. Ta katse shi cikin sauri dan kada ya zurfi cikin ƙaryarsa. "Kalle ni Ti, ni na haife ka. Na rene ka har tsawon wannan lokacin. Akan murmushin fuskarka ina iya hangen damuwarka. Jiya ka gama ce min ka samu yarinyar da kake so ka aura. Yau kuma ka zo min da zancen tafiya har Kanada? Kuma ba wai kwana ɗaya ba har shekaru? Sannan kake tunanin in yadda baka da damuwa? Faɗa min matsalar ka maza maza. Ka sani babu abin da yake cikin duniyar nan wanda ba zan iya magance maka shi ba. Ko me kake so ka faɗa min yanzu nan ka ga aiki da cikawa." Hannunta ya riƙe a hankali ya ce, "Na san za ki iya magance min komai mamma, amma ban da soyayyar Nadiya. Ba na son matsa mata ta zauna da ni. Na fi son ta zauna da ni don kanta. Na fi son ta so ni da kanta ba tare da an tarsasa ta ba. Na san Allah subhanahu wata'ala zai kawo mana wannan ranar. Addu'a kawai za mu ci gaba da yi, insha Allah za mu dace. Zan tafi ne don in ba ta damar yin karatunta cikin kwanciyar hankali. Insha Allah lokacin da ta kammala karatunta na san za ta karɓi buƙatata. Jiranta za ka yi Tahir?" Yayin da ta yi magana cikin damuwa ya sa su jin wani iri a jikinsa, ya yi ƙarfin halin cewa, "Kamar yau ne mamma, kuma kin ga karatu zan tafi nima. Lokaci gudu yake yi, sai kiga kamar yau ne ta kammala." Shafa fuskarsa ta yi ta ce, "Lokaci sa kadai ne Tahir, wucewa yake yi da abin da muke so. Amma tun da ka buƙaci haka, kuma kana ganin ita ce wacce zuciyarka ta gamsu da ita, shi kenan. Zan taya ka addu'ar samun ta inda alkhairi ce a gare mu. Sannan vizar guda biyu za a yi. Me zan zauna in yi babu jigon gidana?" Murmushi yayi ya ce, "Ni ne gidan ma gabaki ɗaya. Of course, yaushe zan zauna ni kaɗai a gida? Ai sai zuciyata ta buga. School kuma zan bata a gurin Kamal da Mr. Kabir. Na san za su ci gaba da riƙe mana amana." Cike da gamsuwa ya ce, "Ƙwarai kuwa, ai ko yanzu ma su suke wasu abubuwan. Zan koma school ɗin anjima, daga can sai in wuce office ɗin Captain Musab." To, masu sauraro, za mu saka aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.